أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan mafarki da za mu fassara, wata baiwar Allah ce daga cikin masu bibiyar mu 'yan comment section, wadda take mai suna a Maryam Abdulwahid, ta yi tambaya cewa ta yi mafarkin ta auri mijinta. To idan mace ta yi mafarki ta auri mijinta, menene mafarkin mace ta auri mijinta yake nufi? Malamai sun fassara wannan mafarki zuwa matakai biyar, cewa mafarkin yana ɗaukan ma'anoni guda biyar daban-daban. Na farko shine a wannan miji da ta yi mafarki ta aura da take tare da shi a asali, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuna za ta samu ƙaruwar soyayya da shi ne kuma da fahimtar juna. Ma'ana mafarki ne da yake nuna in Allah ya yarda soyayya za ta yi ƙarfi tsakaninsa da ita, wajen ta fahimci juna tsakaninta da shi, zai zama ma'ana yana nuna ƙarfafa zumuncin zamansa da ita da kuma ƙauna da jituwa da za a samu a tsakanin ma'aurata. Wannan shine abin da duk wanda ya mafarkin ya auri matarsa ko matar ta yi mafarki ta sake aurar mijinta, to mafarkin yana nuna jituwa da matar da mijin za su ƙara samu a tsakaninsu a cikin zamantakewarsu ta aure. A gaba ta biyu kuma shine malamai suka ce sabon farin ciki ko albarka a gidan aure. Don haka wannan mafarki yana nuna shi wannan mai mafarki, insha Allahu rabbi, wani alkhairi yana zuwa musu shi da wannan mata tasa, ko kuma wani samun labari mai daɗi, ko kuma samun nasara da warware wasu matsaloli a rayuwarsu. Don haka mafarki ne mai kyau in mace ta yi mafarki ta auri mijinta wanda a asali shine mijin da take aure da shi, to insha Allah wannan mafarki ne mai kyau wanda bai da matsala. Sannan gaba ta uku, malamai suka ce a sabunta rayuwar aure, ma'ana dai wani buɗi da wani ci gaba zai zo wanda za su ji kamar irin sabon al'amari ya same su, ko kuma wani irin sabuwar zamantakewa suke yi, ko kuma dai wani nishaɗi zai zo zai ƙara shiga wadda matsaltsalu da suke fama da shi insha Allahumma rabbi za su kauce. A mafarkin yana nuna wasu gyara kurakurai da za su idan da suna yawan samun matsala, to yanzu za su samu gyara matsalar da take tsakaninsu, komai zai dawo ya daidaita, a abubuwa za su dawo sabi na soyayya da mu'amala insha Allahumma rabbi. Gaba ta huɗu kuma ita ce a zaman lafiya bayan rikici, ma'ana dai inda akwai wata matsala insha Allahumma rabbi ko da su da ta rikici, to mafarkin yana nuna cewa insha Allahumma rabbi yanzu za su yi ta samun zaman lafiya, rikicin da yake tsakaninsu zai kauce, duk damuwar da suke fama da ita Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke. Don haka mafarkin yana nuna idan akwai saɓani a zahiri, to wannan mafarki yana nuna alama ce ta za a samu sasantawa da dawowar zaman lafiya ba tare da wata damuwa ba. Don haka duk wanda ya yi irin wannan mafarki, mafarki ne mai kyau, mafarki ne mai alheri wanda bai da damuwa insha Allahu. Sannan gaba ta biyar, wanda ita ce ta ƙarshe, malamai suka ce a ciki za a samu a tsakanin ita da mijin nata, ko kuma ƙaruwar ‘ya'ya a tsakaninsu, na idan da ciki za a haihu, in kuma babu ciki za a samu ciki insha Allahu rabbi. Don haka wannan mafarki yana iya nuna a wasu samun ƙarin zuriya a tsakaninsu da kuma ni'ima a cikin zamantakewar gida. Musamman malamai suka ce a idan mafarkin ya zo da farin ciki, ma'ana an yi auren kuma ga su nan a cikin auren suna ta farin ciki, suna ta jin daɗi, to wannan mafarki yana nuna alkhairi ne zai zo mata ita da wannan miji nata. Don haka mafarki ne wadda bai da cutarwa, bai da tashin hankali, bai da damuwa, mafarki ne mai alkhairi insha Allahumma rabbi. A za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta yan uwa, duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.